Dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta da duniya, wanda yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya so.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, shine har kake tunanin cewa har yanzu kana nan a matsayin ɗana?
Ke ce mahaifiyata ba. Duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Saboda mugun halinka tuntun naman cewa da cewa kai ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Sadiq, shirin kamfanin Halifa Investment, shiryawa Naziru Dan Hajiya, mataimakin mai bada umarni Murtala Balala, ɗaukar nauyi Halifa Abubakar Kofar Wambai.
Wato shine ka kashe min 'yata ko? Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin.
Da bata kawo kanta ba ai da yanzu tana raye. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina kalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki shari'a da ni.
Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Kuma kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Ta fi nono fari, personally, personally.
Dr. Sadiq. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Dr. Sadiq ya yi fargajaji kan ya farga ya yi nadama bakin alkalami ya bushe.
Malam, mai hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Ranar ƙin dillanci ta bayyana, ido ya na fata. Idan ka yi sai an maka. Alhaki kwaikwayo, me shi ya kabi. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq.
Hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Na shiga uku.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min miji, ka ya haƙuri.
To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintunin, to lallai wannan ba komai ba ne. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da za su biyo baya.
Ba da umarni Malam Aminu Saira.
Who's that?
Ba irin roƙon da bai musu ba. Ya roƙe su, ya ce duk abin da suke so zai ba su, su faɗi ko menene, duk abin da ya mallaka zai ba su. Suka ƙi sauraron su.
Wannan rabin cewa mai kenan. Eh, a'a, ka ni buƙata ta kawai wannan takardun su samu a cikin sati na. Idan na samu na gina wannan gidajen, baka da matsala. Ehem, idan aka yi haka ka riga ka ci zaɓe ka gama. Ka san wani abu tukuna? Ka san fa talaka zuwa sai da wuta. Idan ka sake talaka ka sai rena ka, sai ka takura shi ka matse shi. A dai samu takardun nan su fito a satin nan. Eh. Don wallahi ina tabbatar ma muddin ka ba su to kai ma ka shiga cikin wannan rudanin. Ni za ka bawa.
Matan lungu ne sun fito.
Sai na cika. Baka da matsala.
A gaskiya ba zai yi ba, abinda Alhaji yake a anguwan nan gaskiya bata dace ba. Ka duba yadda ya zo ya gina gidaje a cikin wannan anguwa kuma ana ta lalata mana yara.
Gaskiya ne, abin da yake gaba ɗaya bai dace ba. Haka masu kuɗin nan suke, sai su gina gida su ba ruwansu, sai su ɗauki mata su zo su kawo. Wannan salo ne na kawalci. Su alazawa su suke ɗauko matan su kai su lungu suna ba su gidajen, saboda in an zo tashi su san dukiyarsu ne, ba wanda ya sai musu magana. Ya fito yau sai da uwar watsi, sai mun gaya mishi ya abin da zai yi.
Gaskiya ne.
Gashi na gashi.
Lafiya?
Alhaji, dama mu ne mazauna anguwan nan da ka gina gida a cikin wannan anguwa. Shine muka ga ya dace mu zo mu same ka mu gaya maka, domin irin wannan abubuwan da kake bai dace ba.
Oh. Ku ga munafukai ko? Dama already ana gaya mu. Ban yadda ba sai yanzu. Akwai wanda ya siya mun fili a cikin ku?
Babu, amma Alhaji wannan ba mutum ne na muna.
Hey! Keep quiet. Ba wanda akwai wanda ya siya mun siminti. Da ka yau sai yau. Kan na sake garin wani ya zo min da irin wannan magana. Dukiya ta ce. Ni nake da ƙarfin iko da ita. Ba ku ba, ba mutanen gari ba.
Alhaji, ba batun sa ido da munafurci ba ne ba wannan. Magana ne na gaskiya muka zo mu gaya maka. Saboda mu muke zaune da mutanen da suke mu'amala a unguwan nan, kuma muna gani da kannan mu kuma suna tasowa Alhaji. Ba batu ne na haka ba.
Wannan amma ai Alhaji muna ganin kai musulmi ne, in ka zo kai haka bai dace ba.
Da an ce muku ni ba musulmi ba ne? Musulmi ba shi da damar da zai amfani da dukiyarsa? Get out from my house!
Wasu san ana kallon su ba.
Wannan irin wayo ne ne wanda sa ido ba abin da mutane suka iya? Eh? Ba za ta yi ba.
Wa ya taɓa mun kai na ji kana ta surutu?
Banda mutanen gari mana, jiya wasu sun zo wai za a rushe gidajen nan a yi masallaci. Wasu sun zo ɗazu wai maƙotansu na gidan da suke mun haya wai sun dame su. Shi talaka har abada baya ganewa. Shi a cikin daƙiƙanci yake, ba dama ya ga mutum ya mallaki dukiya. Eh?
To me a ciki? Dan an rusa an yi masallaci daga ni har kai ai ƙaruwanmu ne.
Dama kina bakin cikin da dukiya da yake da ita ne? Eh? Haka muke da ke? Ke kika san wata cancanta. Ban san ta ba.
Ban san daga inda ta fito ba kuma. Dukiya kawai na sani. To bara ki ji, idan har kina bakin cikin dukiyar da na mallaka, to wallahi za mu raba gari da ke.
To me yayi zafi? Allah baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Duk wanda yake bakin cikin dukiyata da abin da na mallaka, wallahi za mu saka mu shi. Amin.
Basu san ana kallon su ba.
Wannan ma shi ma mai zafi ne in ka ɗora shi.
Andro kenan. Ta yi ai.
Babban hoto ne ai.
Sosai maka.
Bobo bobo bobo. Ga mutumin nan fa. Yau da gani an taso su da wuri. Yau ba za ka yi jiki ba ne?
Kuma haka ne ba.
Matan lungu ne sun fito, ba su kare kimar su ba, ba su kare.
Yau ba za ka yi jiki ba ne?
Sannan zuwa.
Yawwa, ka ban attarugu da tattasai da tumatur na 70, kuma dama akwai cikon 120 ɗinka.
Kai abokina, ina jin ka. Bari in faɗa ma. Na daɗe ina zuwa wajen yarinyar nan tana jizga ni, amma yau dole ne in rufe idona domin in biya wa zuciyata buƙatar ta.
Ai ta haɗi ne ya kamata.
Baba. Kai, da Allah. Kaga wannan yarinyar? Babu inda ta sani daga makaranta sai gida. My friend, shawara ka ƙyale ta ta rayuwarta.
Kai abokina, da rashin kira fa karen bebe ya bata.
Ko?
Garin daɗi na nesa, wai angulu ta faɗa shadda.
Kai an gaya ma ka janye jiki ka ƙi yadda. Ga irin ta nan. Wannan yarinyar fa in ka ganta fa daga gida sai makaranta ko kuma an aiko ta siyan kayan miya.
Kai da Allah bari da Allah. Haba. A juri zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. Sai dai in ƙara muku kawai da cewa are you follow dance you, you go chop my money. A ba hankali ba ba.
Amma a ba hankali ba.
Dole ne mu ga ni ga ka.
Na gane.
Dillaliya, yau ke ce a gida?
Wallahi lafiya kalau sai alheri.
A'a, lallai ka.
Su ummi yan mata ai girma ko magana babu. Masha Allah. Kaya ne kin ga na ɗauko sabuwar ɗauka na ce bari mu je mu tuno yau kuma mu tuno da tsohon hannu. Na san ba za ki rasa abin da za ki siya ba. Ko da yake ku ba ku da ƙananan yara ma.
Ƙaramin yaro.
Amma ga wannan irin naku ne na 'yan mata.
Wannan lalle ne?
Sajan ne. Ai ko ina so.
Ga 'yan kunnaye da sarƙa. Kala kala masu kyau.
Taɓi.
To ga su nan kuma ga kayan naku irin na 'yan mata. Wallahi. Nan kuma turare ne ba kin gani? Duka dai.
Dillaliya.
Na'am.
A wannan atamfa caɓi.
Ai baki ga komai ba ma.
Ta yi kyau.
Dubi na.
A'a ni wannan
ta yi kofin masu kyau.
Kai. Dillaliya atamfar nan ta yi.
Mu Umma Rabi ba sai a shiga ba. Da gani akan siya sai a shiga.
Ah, Dillaliya, moyan albashi.
Haba banda abinki in Umma Rabi ana tare menene ki ɗauka ta abin da kike so. Allah kai mu wata ya ƙare aka yi albashi sai ki aiko ummi sai ta je ta kai min gida.
Duka gaba ɗaya guda biyu ta ci tana son ɗaya?
Ba komai wallahi.
To nawa gaba ɗaya guda biyu?
To bari a yi ciniki irin na gida. To da ike dai gida ne ki ba da 6,000. Ita kuma yadda sai ta ɗauki wannan ɗin abun lallan da turare guda ɗaya ta ɗaɗɗauka ƴan a yi kwalliya.
Gode madalla. To amma Dillaliya 6,000 in dai baki dai 5,000.
Ba komai ai duk ɗaya ne. Ya an daɗe ana yi ba komai ki ba da 5,000 ɗin.
To shi Amin amin.
Ala amfana biyar ɗin.
Allah ya sa in biya da hannuna Dillaliya madalla.
Allah kai mu sai ki aiki ummi sai ta je ta kai mun gida.
Ina.
Ummi biki san gidana ba? A'a. Nan in kika gangara nan gangare wajen bola wajen yan taki?
Oh, ina da ƙawa ma a wurin 'yan taki.
Alhamdulillah yar gari. To kina zuwa nan kika ce a nuna miki gidan Malam Habu. To ai makoci na ne.
Na gane.
Yi. Ai ni ba boyayye ba ne abin ka da Eh la.
Ni ma baki taba gaya min ba sai yau. Ni ma ba san gidan
Ai kawai sai ta je ta kai ba komai.
To shi kenan.
Allah ya saka da alheri.
Ba komai wallahi, ai an riga an zama ɗaya, amin.
Allah ya sa in biya da hannuna.
Matan lungu,
Malama Zainab, ina zaki ne haka?
Malama Zainab kuma, kai dai ka tsaya a matsayinka na malami. Amma bana son ji ka ƙara ce min malama.
To daga ina kuma ina zaki?
Ni fa ba aike na kai ba, balantana ka tambaye ni ina zan je. Ka ji matsala ka kenan ko?
A'a, to me zafi haka irin waɗannan maganganu? Zainab, yanzu dan Allah wannan irin shiga haka ki ba kya jin wani abu kawai kina ganin normal wannan shigar taki?
Kaga, dakata Malam Nura. Kaga wannan dressing ɗin da kaga na yi, ra'ayina ne, kuma daga cikin gidanmu na fito a haka, kuma babu wanda ya ce dan mene wannan shigar sai kai saurayina.
Haka ne. Kayan dai sun miki kyau, kawai dai shigar ce ta bata dace da ke ba saboda na ga sun matsa jikinki Zainab.
Sai ka riƙe gaskiyanka. Ka san ni ba daga gidan malamai na fito ba.
Yanzu dai koma me mu je in raka ki.
matan lungu,
Ƙawata, tana nan?
Ke, in za ki buɗe baki ki magana ki buɗe ta cikin sati. Kuma na san ita da dawowa sai yamma.
Yauwa haka ake so. Kin san me? Wannan abin na kawo miki. Na san idan har umman ku ta gani ba za ta bar ki je ba.
Ok. Aibin biki na? Ashe abin har ya zo.
Ai in gaya miki, wanka za mu na kecare ni idan za mu je.
Da kika ce wankan kecare ni ma sai gabana ya faɗi. Wani ina kayan wankan kecare ni. Ina ganin kayan na duk sun zama sai a hankali.
In dan wannan ne, kar ma ki ɗaga hankalinki. Mun yi da abba mu zai ban kuɗi. Idan ya ban kuɗi ba sai mu je mu shana da kuɗin ba.
Ha, amma na ji daɗi ƙawata, kina so na da yawa. Ranar shigan ƙananan kaya za a yi na rashin mutunci a wurin nan.
Kin san menene? Ai ranar ƙara'i za mu yi. Kin san an daɗe ba a haɗu ba. Mu je gurin mu ɗan zubar da mutunci ko da na galan biyu ne.
Mu bar abun faɗe za ki ce. Allah ya ban min ke ƙawata.
Ummi! Ummi!
Na? Yana.
Ki kai wa dillaliya wannan kuɗin. Ki ce mata 5,000 ne. Na gode, kin ji?
Yanzu dai ko ɗan kashewa ba za ki mun ba.
Yanzu aiken da zan miki sai na baki ɗan wani abu tukunna?
Shikenan.
Wai ke tsaya. Da wannan shigar zaki fita?
To me wannan shigan ta yi Umma?
Haba Ummi, kin san fa ku ƴan mata ne fa. Duk fa inda kuka gifta fa. Duk garin nan idan su fa akan ku fa yake fa.
Umma ko ina fa a jikina a rabe yake. Hannuna ne kawai da ƙafa na safa zan saka?
To, sai ki balle bota ɗin wannan rigar.
Zan balle in na fita.
Ki da wuri.
Wa alaikum salam. A'a, Ummi, Ummi yau ke ce a gidana? Ina Allah. Kai, sannu da zuwa. Wannan shine yan magana suka ce wai sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Kuma wannan shi ya tabbatar min da cewa hakan da na daɗe yana yi ya kusan cimma ruwa.
Ina wuni?
Sanninki da zuwa, ina gajiya.
Na gaji.
Ya umman taki?
Lafiya lau. Dama saƙon nan ne ta ce in kawo miki.
To, kuɗin ne? Ah, ina za ki kuma? Ai ko ma za ki zauna. Ba yadda za a yi ki zo gidan nan. Ki tashi ki tafi baki huta, kin sha wani abu ko kin ci wani abu ba. Fara taɓa wannan, sannan kuma ba na son ki min fulaku. Maza ki sha ki ƙoshi kafin abin taɓawa ya biyo baya. To maza, ɗauki ki sha ko? Wa ummi ƴan mata. Ai, sannu da zuwa yau, ya ce a gidan namu.
To, zan tafi.
A'a, ummi saurin me kike yi ne? Ina za ki in?
Na san yanzu tana nan tana jira ɗan aikace-aikacen gida da ban yi ba.
A'a, Ai tunda ta turo ki gidan nan, ta san bayan da za a yi ki zo in baki ki tafi haka. Zauna, ina son magana da ke. Wato tunda nake ganin 'yan mata masu shekaru irin naki, ban taɓa yin karo da yarinya mai hankali da ladabi da biyayya irin ki ba. Saboda wannan dalilin yasa sai kika burge ni. Kin ga wannan kuɗin? Naki ne duka. Ɗauki naki ne, kya sai hoda da jan baki.
Tab. Ni ba zan karɓi kuɗin nan ba. In na wannan kuɗin in na je da su gida ai ba ma duka ba sai an kusa kashe ni.
Amma za ki bani kunya Ummi. Yanzu kaman ke kuɗin da suka fi wannan ma baki san yadda za ki yi ki ɓoye su ba? Haba da Allah. Tun yaushe za ki ɓoye su? Kin ga akwai anko. Ko kin manta? Dan kunna sarƙa, ɗan turaren nan da za a fita a yi wani abin nan barazana cikin ƙawaye. Duk ba za ki sai ki ringa zara abinki kina siya ba? Haba Ummi. Maza ɗauki ki je ki ɓoye su. Ki dinga ɗaukan abinki a hankali ba sai kin nemi wani ya miki ba. Kawai ni dai abin da nake buƙata ki riƙe sirri. Ki ja bakin ki gum kar ki dawo. Kuma wannan ba komai ba ne. In an ɗan kwana biyu haka sai ki ringa leƙowa. Kin ji ko? Muna gaisa kuma duk lokacin da buƙata ta taso miki ki zo a shirye ki ko menene shi insha Allah zan yi miki shi.
To, na gode.
To, na gode ki gaida mamanki kin ji Ummi? Ummi sai da te fulakon dai wai ta ki sakin jiki ta sha. Ai nan gidanku ne. To ki ce ina gaida umman taki kin ji?
Sai an jima. Za ta ji.
Wannan shine aka ce sauran kiris.
Salamu alaikum.
Haba Ummi. Tun ɗazun aike ki, amma sai yanzu kika dawo saboda Allah?
Ke ma Umma kin san gidan Indo Dillaliyan nan nisa gare shi.
Gidan Indo Dillaliya ne sa gare shi, shikenan sai ki je ki zauna ki yi shiru kenan kamar a ki bawa garin su. Babanki ya dawo yana cike yana jinki. Ya zo ya kama ni da faɗa, kin kama hanya kin tafi.
Ke ina kika tafi tsawon awa 2 ba ki dawo ba? Ina kika je?
Gidan Indo Dillaliya ta aike ni kuma gidan yana da nisa gashi da ƙyar ma na gane gidan ina ta tambaya.
To in ba ki gane gidan ba, ba kya tambaya a nuna miki gidan? Tun da kuma kika dawo daga makaranta ina jin ki aka aike ki shine baki dawo da wuri ba sai yanzu.
In na tambaya sai yaran su faɗa min wani layi daban.
Can! Kai kan ƙara ji, kan ƙara ganin haka.
To ba za a sa. Ai da ma bana yi ko Umma?
Kika je yanzu kika daɗe?
Eh, kuma ni take tambaya.
Kadda a kuma. Ha?
To Umma doya ta dahu?
Kin fa wannan faɗa miki wannan. Yau wannan take ba.
Wai me matan nan take nema a tattare da ni ne? Anya ba wani hali take so ta saka ni a ciki ba? Kuma idan wani hali take so ta saka ni, ya sa ita bani kuɗi kamar haka? To amma kuma bai kamata na bari wannan daman ta wuce ni ba. Tun daga shi har kayan sawa suna neman su gagare ni, barantana kuma turare abin banza. Kai, na shiga ruɗani.
Bismillah.
Oh, Jummai.
Ah, mai gida.
Kuma
Ina zuwa da tsakar ranar nan saboda Allah.
ai nan ɗan zagaye gari mana. Kin san zama guri ɗaya tsotsayi wai in ji kifi.
Haka ne kuma. Kai. Aka babbake gashin bakin. Wato za ka tafi abinka kan hanya kana tafi kana caji.
Yawwa, kin gane kenan. Inda na cika ciki na me ya rage?
Komai ya daidai.
Ah, to ina.
Sai in ce Allah ya tsare, Allah ya damun da kai lafiya.
Amin.
To a da lafiya, Allah ya tsare mun kai.
Yawwa. Inda na cika ciki na me ya rage?
Babu. A da lafiya, Allah ya tsare.
Yawwa, sai kenan. Madalla.
Zuwa ne ba su shawara.
Saukar Allah. Akan wannan magana zaka zo mun nan wajen?
To ya ba zan gaya maka ba Alhaji. Ba za ka ba zai yiwu ka riƙa zuwa gidajenmu, unguwanmu da lungunanmu kana gina gidajen matan banza da mazajen banza.
Har ka ce mu ba za mu zo mu gaya maka gaskiya ba, wallahi sai mun gaya maka.
To kar ka sake zuwa muna akan wannan magana, in dai akan wani ne. Ni kuɗi na ne, ni na ga damar ginin kuma in zabo wanda zan zuba. Saboda haka ni nake da 'yan sanda, mu muke da sojoji, mu muke da 'yan siyasa, daga nan har Abuja. Wallahi idan na sa aka naɗe ka, babu wani ɗan iskan da ya isa fito da kai.
Okay, shi yasa kake abin da ka ga dama? To baka isa ba. Unguwar mu ce, kuma wallahi mu sai mun sa kafa wando ɗaya da kai wallahi.
Yo dama talaka ai ba shi da abokin faɗa sai mai arziki. Ko ba gane ba? Dama an ce tambarin talaka cikinsa. To duk wanda zai ja da ni a cikin harkan nan, ga fili ga mai doki, zan nuna masa cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Saboda haka fita ka bar min gida.
Okay, saboda na zo ofis ɗin kake gaya min wannan magana, to baka isa ba. Ni na fi ƙarfin ka gaya min haka. Wallahi sai na ja da kai wallahi.
Ka fita aka ce.
Kai kuma ba.
Talakan banza, talakan wofi.
Cikon benci, cikon lissafi, wanda aka ciyo shi a cata sai abin da Alhaji ya faɗa. In ya kalli nan ya ce fari ne, za ka bi shi. Ni na wuce wannan.
Alhaji, Alhaji, bari.
To me kai isa?
Ba za ka fita ba?
Gidanka ne ko? Na ban maka. Za ka sani.
Ka ji dai abin da na gaya ma, wallahi idan na sa aka naɗe ka, babu ɗan iskan da zai fito da kai a garin nan.
Gaskiya ne.
Sha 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 kawai.
Allah shi kiyaye ka.
Shikenan, shi talaka ba shi da wani abokin faɗa sai mai arziki.
Haka suke in bakin ciki ne Alhaji. Allah shi kiyaye ka.
Ummi, tsaya tsaya tsaya, ina zuwa, za a tuya a manta da albasa. Wannan Alhaji ne ce in baki. Kin gani? Dan ƙarariya da ita sabuwa dal. Tana da ita a cikin kwalinta. Kin gani? Yawwa. Alhaji ne ce in baki ita. Kin ga wannan shaida ce ta ba sai kin zo nan ba. Kawai sai a yi magana ta waya ko? To, amma abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki, ki bar arziki a mazauninsa, kin ji ko? Yawwa, kuma na tabbatar zai kira. Amma fa kada a ji tashin ƙarar waya, daga ina ka samu waya. Kin dai fahimta ko?
To shikenan.
Yau.
Hajiya, na gode, kuma insha Allah zan kasance mai riƙe sirri na da yaushe.
Haka nake son ki Ummi. Kin ji ko?
To shikenan.
Na san zai kira anjima, duk abin da yake a ciki zaki ji kira ne. Kin ji ko? Ki gaida gida Ummi. Ki ce ina gaida ma akan ma ki gaya mamanki da san kin zo nan.
To shikenan.
Ja bakin ki ki shiru. Bayan ce baka san gari ba saurari daka. Ki kusa zuwa hannun yarinya.
Kaga malam Buban nan ko? Ya aje farɗe ya budurwa a gidansa, amma har yanzu ya ƙi hankali, ya ƙi daina abin da yake.
To wai kai me a cikin ido ban da ruwa? Ni fa so nake Allah ya haɗa ni da yarsa, saboda kawai na riga na san abokan tafiya ne.
A to wai sani babu abu a duhu kuma ko kun saba can kun saba jono ya ai ba mu sani ba.
Kai Bubu, ai ka jira kawai. Ai da ganin takun ubansa ma. Ai shi ma dan hannu ne ai.
Ko?
Eh mana.
Haka ne dama Allah yakan fitar da raye a cikin matacce, ya fitar da matacce a cikin raye.
Kaga ni fa buri na kawai Allah ya haɗa ni da yarsa, saboda kawai na riga na san idan aka cure kawai shine za a yi kilin malawayo.
Kuma gashi ta yi kyau, ta yi kala.
Dala.
Allah wallahi.
Ina gaya maka magana ka haka take. Yarinya dai.
Wannan ka san me ake kira? Wannan shine ake are you follow dance yo? You go chop my money.
Ummi, a gaskiya kin yi kyau sosai. Wannan maganar haka take. Tun lokacin da na ganki, yawun baki na ga baki ɗaya sun tsinke.
Alhaji kenan. Kada ya baki ya faɗi abin da ba shi ne a cikin zuciya ba.
Ummi kenan. Aikin fa haka. Zan iya mallaka miki dukkan abin da na mallaka, in dai har zan same ki a lokacin da na buƙaci haka.
Ai in dai samu ne ka riga ka gama.
Allah ko? To yanzu na ji daɗin wannan al'amari. Me matsalar ki?
Ai matsala ta ka riga ka daɗe da yayi min ita.
Allah ko?
Ba ka da wata matsala.
Allah.
Ni ma kuma ban da matsala.
Ummi, Ummi.
Alhaji, Alhaji.
To shikenan.
Kalar su daban, za ka gansu daban, sun taho su daban, su ne.
Ya gida. Lafiya ƙalau. A'a, yanzu nan aka ce wani yaro ya faɗa rijiya, shine ta leƙa nan ba.
Kin kamata. Kin ga har yanzu ba mu ɗanka ankon nan ba, kuma gashi bikin saura sati ɗaya a matsayin mu na manya-manyan ƙawaye.
Anko kuma? Tsohon zance. Yo ai ya kai sati 2 da ɗinka anko na.
Ni ku kin ga har yanzu shiru. Abba mu ma yi min alƙawarin kuɗi, gashi har yanzu bai bani ba.
Ni ko abun nan naki yana ban mamaki. Wai ke har yanzu kina jiran sai gida sun miki abu kafin ki? Wannan wani irin abu ne? Ai kamar an wuce wannan lokacin. Hello? Eh. A'a, yanzu dai ba za mu haɗu ba sai an jima saboda na yi baƙuwa a gida. Ok, sai mu tafi ma da ita ka ganta. Sai shikenan.
Ƙawata, me sirrin nan ne? Ki dai bari, kamar ya na bari. Ki cire ni daga cikin duhu ki fito da ni cikin haske, kin ji?
Ba wani abu ba ne. Ɗan harkokin ne dai kawai na zamani ka yi su a biya maka buƙatarka.
To, kin san dai ni ba su ne da ni ba. Malam Abba ne kawai, kuma shi ma kin san kulki ne, ba shi da komai. Shi kanshi ya yake da kanshi, balantana ya biya min buƙatata.
Ai ko to in har kina son wannan harkar ki samu kuɗi yanda kike so, dole ki rabu da shi. Yau me zaki da wani malam Abba? Da sai an bashi kuɗin Laraba zai samu ya kawo miki.
Yanzu ya za a yi?
Akwai inda za mu je gobe bayan magrib. Zan kira ki. Za ki samu kuɗi.
Allah Allah dan Allah albarkar
Kin gani? Sigari bai kunna.
Dan Allah albarkar man zan Allah. Allah Allah dan Allah. In ke matata. Na ce da ke alƙali na gaishe ki. Allah Allah. To kai kuma alƙali mahaukaci matata na gaishe ka. Allah Allah dan Allah.
Har kun dawo? Ya na gama shirya shige ciki? Ɗaki da sauri, lafiya?
Ba baba ne yake shan sigari a waje ba.
Au, to dan yana shan sigari a waje shine za ku shigo kuna wani kumurkun? Ni ji nake ma wani abun ne? Yake shaye wani shaye-shayen yake yi can daban? Dan shan sigari? Dan tunda ba wani abun ku a tare yayi ba, ai shi ba wani abu ba ne ba, dan dai sigari kawai ko?
Mama, kin ga yadda ake ganin mu da mutunci a waje, kuma yanzu a ce babanmu yana shan sigari.
Au, to yi min wa'azi. Ni ma ba dan wannan ciwon ƙirjin ba da sai in taɓa. To menene a ciki? Yawwa. Ai ruwa ne ya doki ba.
Sigarin?
Eh. Tunda ba wiwi yake sha ba, ai alhamdulillahi. Ka ji mu fitsararrun yara. Sai ki je can ki same shi ki mai faɗa.
Haba Alhaji, kai fa ka san ni fa. Idan na ce maka zan yi, zan yi. A'a. A'a, kar ka damu, ka bari sai ka zo ma yi magana. Da baka san wani abu ba. Yanzu haka zancen da nake maka caɗa caɗa ne a gabana. Amma dai bari wannan zancen. A'a, sai ka zo kawai, sai mun yi waya an jima kan ka zo. Aha, to shikenan. A'a. Ummi.
Hajiya.
Sannu Ummi, yan mata.
Hatta ikon Allah. Wannan ita ce ƙawata Zainab da nake faɗa miki.
Sannu ko Zainab?
Ina yini?
Lafiya lau. Lafiya ƙalau. Zainab, da fatan Ummi ta gaya miki yadda tsarin namu yake.
Ai Hajiya, bawa abin da ban faɗa mata ba, da abin da kike so da abin da ba so da dukkan tsarin ki ba wanda ban faɗa mata. Kuma ita ma tana da sirri.
Da kyau. Yaya, kin ji kin amince?
Insha Allahu zan amince, na amince kuma ba za ku samu matsala da ni ba.
Duk abin da za mu yi, mu yi harka da mai sirri. Kin gane ko? To shi kenan, babu matsala. Kin ma zo a sa'a. Gashi gobe Alhaji mai kyau zai zo. Don haka Ku dawo gobe. Mai dalolin kenan. Saboda haka ba ku da damuwa.
Gasunan matan lungu ne sun fito, ba su kare kimar su ba, ba su kare mutuncin su ba, ba su san ana kallon su ba. Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito.
Ya kamata ki saurari bawan Allah nan tun da zai ke bin mu. Kin ji?
Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu.
Na gode. Na daɗe ina ganin ki, kuma ina ta roƙon Allah ya haɗa ni da ki. Gaskiya ina son ki, to shine nake buƙatar ki bani dama, domin ko duk ƙira da Allah yake so yi ta mace, Allah ya miki.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Eh, gaskiya abin da nake nufi ɗaya ne zuwa biyu. Ina so da Allah ki bani kwana 1 zuwa 2 domin in gayyace ki mu je shan ice cream.
An gaya maka ni 'yar iska ce ko an gaya maka ni irin matan da kake bi ne?
Ni kika mara?
An mare ka ɗin.
Waye bai san mahaifinki ɗan iska ba ne? Waye bai san duk unguwan nan cewa mahaifinki ɗan iska ba ne?
Kai dalla, ka dinga tausasa kalamanka wurin furta magana. Ai ka zo ka dinga gaya mana wa'annan kalaman. An gaya maka irin matan da kuke lalatawa ne a cikin lungunan?
Tsakanina da ke Allah ya isa.
Mu ma Allah ya isa.
Na ce Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa.
Kin ga irin fentin da baba ya jawo mana ko? A ina za mu samu ruwan da za mu wanke wannan fentin?
Bashir, ko ma menene sai dai mu yi haƙuri. Ko ma menene baba ne ya ja mana, ya za mu sai dai mu yi haƙuri.
To wai yanzu menene yake faruwa? Me ya faru? Eh?
Gashi nan abin da baba yake yi a cikin gari abubuwa sun fara taɓa mu.
To ina ruwanku da abin da ake yi da surutun da suke su je su ta yi. Eh? Ko tare za a binne ku, kabarin ku ɗaya ne da shi?
Kai, wani ɗan kundin uba yake kai gwafar uban jakar kundin ubanki.
Wai, to ai ne kake bigewa. A'a.
Wani ɗan kundin uba yake da ni a cikin ku? Eh?
Ya.
Kaga ƴan jakar uba wai na ina ruku da ni ne?
Shi ne.
Ah! Yara za ku zo ku sani gaba saboda Allah da Annabi.
Haba baba, wallahi sai surutu kake jawowa a gari. Mutane sai zagin ka suke yi.
Kai haka na daka ta mutane? Haka na daka ta mutane? In ana daka ta mutane duk abin da mutum ya faɗa sai an juya an sauya. Kai ka zo duniyan nan? Gatin maka gata nan camun aka kan aure ta. Mai magana shegen gemu ɗan fiyat. Kaman kana gudu aka watsa maka.
To kina gani gashi nan zai kunna.
A kar in kunna? Gidanka ne? To ka bari idan ka yi gidanka sai ka hana ni in zo in kunna sigari a gidanka. Amma wannan gidana ne. Shashan banza shashan a jumai.
To ban ni ma nan ɗan taɓa.
Ni ma ita ke gundu Allah.
Dan Allah wai me yasa sai ka ba za ka hana ni komai ba, amma wani abin ne sai ka ringa hana ni. A da lafiya.
Sama da ikon Allah. Ayi mun addu'a sai na dawo.
A da lafiya.
Yawwa. Sama.
To kun gani ko?
Haba umma, ke ma da laifin ki wallahi.
A'a, na me?
Kina gani ba ki dinga mai faɗa ba saboda ya gyara?
Yanzu baka ji ba na ce ya bani isha ba? Inda zai bani ai inda gaskiya ne ai sai ya ban isha. Shi ma ba so yake ba. Kawai dai Allah dai ku taya shi da addu'a, Allah larura ce wannan abar kawai. Da ma Allah ya tsaye da shi akan nan ba barasa yake sha ba. Da wannan abar wiwin